Wa'azi ya yi sama. Sun waura takuri. Wanda za mu kira domin gabatar da wa'azi a halin yanzu shine uban tafiya, uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa da ƙasa na majalisar malamai, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Abdullahi Baffa Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar Fadilatu Sheikh. Allah ya lankwanta wa malam alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون، فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ya jama'ar musulmi, kamar yadda kuka saurare ni a wannan matsaya mai albarka kan mumbari na wa'azin musulunci, wanda da shi Allah ya nuna ɗaga daraja da albarka da dace da samun aljannar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato ina nufin wa'azi, tunda ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Jama'a, barka barka. Ubangiji mahaliccin kowa da komai, Allah, shine wanda da abin da muka samu mai yawa da abin da muka samu kaɗan, wallahi tallahi Allah ne mai bamu. Ya ba mu babbar baiwa kuma ya bayyana mana ita. Mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, al'ummar musulmi, ya ce kuntum khaira ummatin, mana ya al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun kasance fiyayyar al'umma, ukhrijat linnasi, al'ummar da aka fitar da ita linnasu don amfanin mutane duka. A cikin mutane in kaga wani bai amfani da al'ummar musulmi ba, to shi ya ƙi. Don Allah ya fitar da wannan al'umma linnasu don amfanin mutane duka. Amma fa kun san ba a wana banza. Ta yaya al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama za ta amfani dukkan mutane? Shine wa'azi. Ta'muruna bil ma'rufi, kuna wa'azi, kuna yin umarni da abin da aka sani cikin shari'ar Allah, gashi a Alƙur'ani, gashi a hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, gashi a bayanai na maluma masana addinin musulunci tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, bi da bi, su karanci aya, su fahimce ta, suna masu imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Sai su yi mana bayani a ilmance fulla-fullan addini, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi, ga halal, ga abin da yake khilaful aula, ga makaruhi, ga abin da yake haram, ga wani mugun gurin da in wani ya jangwala zai ridda ya kafurta. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sannan kuma faqidu shay'i la yu'tihi. Maroƙan Hausa suka ce wai wanda da ya ce zai baka riga, ka duba tauyansa. Ko mara riga ya kyautar riga. To wa tu'minuna billahi, kuma kuna da tauhidi, kuna imani da Allah. Mara tauhidi ba zai karantar da tauhidi ba. Mara gaskiya ba zai karantar da gaskiya ba. Marar amana ba zai karantar da amana ba. Mara kamun kai ba zai karantar da kamun kai ba. Wa tu'minuna billahi, ku karan kanku kuna imani da Allah. Cika bakin addini ba aiki maganar banza ce. Wani zai ce sai shi ne, kai nawa? Ya ce shi musulmi. Sai shi ne, kai nawa? Ya ce ahalin sunna. Sai shi ne, kai nawa? Ya ce mutumin kirki. A to duk wannan kirari fa, idan mutum ya bugi ƙirji ya faɗa haka siddan ba aiki ba yarda, wannan kirarin ya yi? Dole sai inda gaske ne. Saboda haka idan ka samu gungun Yahudu sai ce shi ne na Allah, har ma don cika baki sai suna ce wai kuɗin kowa in suka ci sun ci lalas, wai ko a lahira ba za a musu hisabi ba, sabila da tsananin ƙaryar Yahudu. Ga yaransu nan Nasarawa Kiristoci, Sai ka ji mutum ya zazzare ido a Amerika ko a Ingila yana girgiza akan dandamalin farfagandarsa da sunan addini. Kan ka farga sai ka ji BBC na ba da labari an kama fada-fada guda kaza sun yi fyaɗe, an dankara musu tara a London, sun sai da coci sun biya tara. Ji BBC, ko ba ta taɓa faɗa ba? To ina cika bakin can ya yiwu? Wannan maganganun banza na Yahudu na Nasara, suna da addini, waye waye waye. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Ku musulunta kawai. Da kun yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki, lakana khairan lahum. Wallahi da wannan imanin da musuluncin da ya zama alheri a gare su. Ah, kai ne Yahudu, kai ne waye, in ka je lahira wuta zaka sha. Wani ya taba cin amanar Buhari a wata jiha a Najeriya. Lokacin da ya yi masa gurgun sata, suka yi ƙoƙarin karya gwamnatin. Ba sa so a ce Buhari musulmi ya yi shekara 8 ya sauka lafiya. To amma idan Allah ya bashi ya sauka lafiyan, akwai mai hanawa? La mani lima a'ata wala mu'tiya lima mana'a. Wallahi wanda Allah ya bashi ba mai hana shi. Wallahi wanda Allah bai bashi ba, shi kuma ba wanda ya sai bashi. To wancan munafiki barawo, sai aka zo za a yi zaɓen nan da gwamnatin Muslim Muslim. Allah ya ba mu ta hau. Sai je yana zagin musulmi, ya ce za a gwada a gani Kirishan Kirishan can a bakinsa, ko dai an yi haka ko ba a yi haka ba, ko kun ji ko ba ku ji ba. Gaskiya a matsayinmu na musulmi, idan aka yi gungu kafirai suka shaya daka suka ce sai su Kirishan Kirishan, kayan za mu wa kanmu adalci, ni ban ga laifin da na ba in ce sai mu Muslim Muslim. Wa nawa laifi? Me za ka yi baka jin haushin wanda ya kafirce wa Ubangiji, sai wanda ya ce mu miƙa wuya zuwa ga Allah, mu yadda da addinin Allah, mu yadda da musulmin da ya yadda da addinin Allah? Kada mu tarwatse. Innamal mu'minuna ikhwa. Ka karanta mana.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Alaramma, ayan nan da ka bayar a Alƙur'ani take ko ka manta ka ɗauko wani guri ne?
Alƙur'ani ne.
To kar ka dinga sauna. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Waɗanda kaɗai suke ‘yan uwan juna na haƙiƙa su ne masu imani a gurin Allah. Wanda baya addinin Allah sunansa mai imani? Wanne ne addinin Allah?
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Madaukakin sarki ya ce inna dina inda Allahil Islam. Tabbas addini inda Allah wajen Allah sunansa al-Islam.
To wanda ba bauta Allah da addinin Allah Islam yana da imani? Yahudu ba imani. Wanda baya bautawa Allah da addinin Allah Islam yana da imani? Nasara, Kirista, ɗan magiru a wajen Allah a tsarin da Alƙur'ani ya karantar da duniya ba su da imani. Innamal mu'minuna ikhwa. Mu'minai a addinin Allah ake samun su. Inna dina inda Allahi al-Islam. To gargar ɗin na me? Gargargar ɗin nan na me? Ya mutum zai zo ya tara musulmi ya ce musu Muslim Muslim su gigice? Waccan hauka har ina? Jama'a, akwai hanyar shiga aljanna tundubus, akwai muguwar hanyar zunduma wuta take ga marasa rabo. Ubangiji, muna roƙonka ka hana mu bin san rai. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma duk wanda ya ji tsoron Allah ya hana ransa bin san rai, ya gama wahala. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Lalle aljanna ita ce makoma. Allah ya sa dukkan mu aljanna ce makomar mu. To da Allah a daina kiɗimewa. Wannan jihar da na zo wa'azi wace jiha ce? Wa sunan gwamnanta na yanzu? Ahmad Umar Fintiri. Allah ya mar albarka. Ko kun tuna yana cikin gwanaye na? Me sunan siyasarsa? Amma ban ce ku zaɓe shi ba ne? Kana jin ba dan musulunci na ce a zaɓe shi ba? To Allah ya rufa min asiri, bai zo ya yi abin kunya ba. In dai ba Dubai ka je ba ko ka bi wa'yansu sashi cikin birnin Kano, to da wuya ka ga yadda aka gyara hanya har muna shiga ƙarƙashi mu fita kamar Yola. Ban yi zaɓen tumun dare ba. Ahmad Umar Fintiri, Allah ya bani sa'a ban ɗau banza ba. Haka ne ko ba haka ba? Ku duba wakilai mutum 10 don goyon bayan wa'azi ya zo. Larura kuma ta sa shi yana Abuja. Ad-daruratu tubihul mahzurat. Allah taimake shi, Allah dawo da shi lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara wa Yola ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara wa wannan jiha lafiya da zaman lafiya. Allah, murɗiyar da ake damfara mana a jihar can maƙauciya, Allah ka sa abin ya komo ya zama tarihi.
Amin.
Allah ya sa mu musulmi mu fahimci kanmu. Ya kamata a ce muna 80 da kaza bisa ɗari, wani kafiri ya zo ya rarraba can wa wayansu mutane kuɗi su yaƙi kansu da kansu. Muslim Muslim. Jama'a, ana addini da wasa? Mutum ya bi hanyar nan ya gani tun daga Nijar nan Cameroon, a dawo gabar wajen Chadi, Borno, mu koma Niger, ba ɗan adam ɗin da baya gurin nan. Nawa aka aika wa kowa gida? Saboda wa muka zo? To ya mu masu wa'azi, ai hankali da manta abin da aka faɗa. Bari fara da ni da kaina da mataimakana.
Na ɗaya da na biyu. Allah ya taro mu a Abuja, muka zo wa'azi. Gani ga wazirai na guda biyu, wizara sidiqin. Wazirin na ɗaya bayan haɗuwar mu, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Kowa ya san ina masa laƙabi da Waziru Sidiqin. Na biyu, mataimakina na biyu, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Waziru Sidiqin. Muka taru a Eagle Square a Abuja, gani gasu. Na zo wa'azi, na ga ɗan adam malam kaman an yi cida ne, an yi ruwa na ɗan adam. Na ce, jama'a, duk taron nan kowa da ni da Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ku. Na ce, to dan Allah ake yin wa'azi, dan Allah ake zuwa wa'azi, dan Allah muke yin bauta, aljanna Allah muke roƙo a gurinsa ya mana rahama ya bamu. Daga Allah muke roƙon gata ya kare mu da dukkan masifar duniya da ta lahira. Allah ka nesanta mu daga azabar wuta. Ko ɗuriyar jahannama, ya Allah, kar ka bari mu ji. Sai na ce, wanda dai ya zo gurin nan, na ce in ya zo dan ni ba dan Allah ba, ba ruwana da shi. Ba ni da duniya, ba ni da lahira, ba ni da wuta, ba ni da aljanna, ba ni da arzutawa, ba ni da talautarwa. Na ce wanda shi ya zo ma dan Yusuf Sambo ya yi wahalar banza. Ko shi ɗin yana da wuta, yana da aljanna. Wanda ya zo don Malam Sa'idu Hassan Jingir ya ba Allah, ina addininsa? Mun taɓa gaya muku ko mun taɓa gaya muku? To ya kamata mutum ya faɗi wannan magana ba da gaske ba? Ko mu faɗa da gaske? To in an yi da gaske ɗin a taɓa a fasa. Wa'budu rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah ya ce da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa'budu rabbaka, ka bauta wa Ubangijinka Allah ba yankewa, ba fasawa, ba baya, ba gagar gagar. Hatta ya'tiyakal yaqin, har sakankancewa ta zo maka. Allah ya karɓi ranmu muna musulmi masu imani. Yaushe ake addini a fasa? Yaushe mutum zai taho gurin Allah ɗansa ya hana shi? Yaushe mutum zai taho gurin Allah matarsa ta hana shi? Yaushe mutum zai taho wajen Allah abokinsa ya hana shi? Yaushe mutum zai taho wajen Allah Atiku ya hana shi? Yaushe mutum zai taho wajen Allah Tinubu ya hana shi? Yaushe mutum zai taho gudun Allah Rabiu Musa Kwankwaso ya hana shi? Ranar tashin kiyama za a yi hisabi, hisabi na daban, na Atiku daban, nawa daban, na Tinubu daban, nawa daban, na Malam Yusuf Sambo daban, nawa daban, na Malam Sa'id Hassan daban, nawa daban, na mahaifina daban. Haka ne, wanda bai gane haka ba ilimi ko jahilci. Shi yasa nake cewa kaina da ku a koma makaranta. Ko wanda yake addini dan wani yana da ilimi, jahilci ne. Allah ya saka wa Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da alheri. Ya Allah, kar ka ba da iko wani kafiri ya taɓa lafiyar Atiku don siyasa ko don mulki. Yadda wannan bawan Allah ya zo ya nuna mana samunsa bai manta da Najeriya ba. Ina son Atiku saboda waɗansu abubuwa, daga ciki akwai yana yin kamfanoni a ƙasar nan, ya yi jami'a a ƙasar nan, Ya je muna yin taron raya ilimi, shine mutum na farko da ya taɓa bamu miliyan 20. Kun manta? Ya bayar dan Alhaji Sani ne ko dan Islam? Tun da ya dan Islam ɗin, mu musulmin mu so shi ko mu ƙi shi, muna son sa. Da haka na ce, Allah ya so san baka daina shirme. Na ce na fi ka san Atiku, na fi Malam Yusuf son Atiku, don ni ban yadda a kawo ga Atiku ga Inyamuri a bayansa ya shiga gaba su kashe shi, ban yadda da wannan ba. Sun yi wa Sardauna haka ko ba su yi ba? Sun yi wa Abacha haka ko ba su yi ba? Sun yi wa 'Yar'Adua haka ko ba su yi ba? Shin wayannan kafiran suna da ƙuri'ar da ba za mu ci zaɓe a Najeriya ba sai da tasu? Muslim Muslim.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Duk musulmi a Najeriya ɗan siyasa, in dai musulmi ne na Allah da Annabi, da Kirista mai son Najeriya, har yau ba mu manta alherin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ba. Haka ne? Inyamurai nawa ne suka yi baƙin cikin kashe Sardauna? Suka yi baƙin cikin kashe Sardauna, Inyamurin? To wa ya kashe shi? Inyamuri ne. Ko Nzeogwu Bafillace ne? Babarbare ne? Wa ya kashe Sardauna? Me yasa kuka manta? Me yasa kuka manta? In ku kun manta, ni ban manta ba. Har abada ba zan miƙa Atiku Inyamurai su kewaye shi ba. In wani zai yi, ni ban da ni. In ya ce za a mar a ba da ƙuri'a, to ba tawa. A ɓoye na faɗa ko a bayyane? Lokacin da Atiku ya ba mu miliyan 20, ai inda yanzu ne ta fi miliyan 500. Ko ba don yana son addini ne ya bayar ba? Ba don yana son addini ne ya zo yi mana jami'a a Adamawa ba? Don me za mu yadda shi? Gidadanci hauka ne? Na fi Yusuf Sambo son Atiku. Ko Atikun ya gane ko kar ya gane, haka yake a raina. Na biyu, kun ga Sheikh Yusuf Sambo? Wallahi tallahi yana so na. Ni fahimta ta nake gaya muku. Wallahi tallahi ina son Malam Yusuf Sambo. Ga wani abu da aka zo wai za a ziga ni a kansa. Lokacin da Jonathan yana mulki, sai suka zo suka ce Sheikh Yusuf Sambo ya je gidan Jonathan. Aka taya ɗan Izala, wallahi ya je, wallahi ya je. Wannan ya gaya min, wannan sai na zo na tara ku na ce ni na sa shi. An taɓa yin haka? Na ga in nai da wasa za a ci mutuncinsa, gara ni in ɗauki wannan baƙin jinin. Amma sanda ya zara jiki ya je, ban sani ba. Na taɓa yin wannan kariya ko ban yi ba? To ku munafukai, kuna tsammanin za ku iya raba ni da Sheikh Yusuf Sambo ne? Ku munafukai ba za ku iya ba. Shi yana so na, ku ne ba kwa so na. Ranar da ya tuturtuture baya, na ce ya zo, ya zo, Muka zo za mu yi sallah, na ce wuce ka ja sallah. Da ni da shi sai da muka yi kuka. Soyayya ko ƙiyayya? Sai Sheikh Yusuf Sambo ya ce wallahi yau waɗansu ba za su yi bacci ba dan baƙin ciki. In ji shi, ya san waɗanda ya tauna da su munafukai, ya san su. Ko bai sani ba? Sheikh Yusuf Sambo na so na. Ni ina son Sheikh Yusuf Sambo. Ya taba zuwa gidan Jonathan a ɓoye, na ce ni na ce ya je don kar a ci mutuncinsa. Ko soyayya ko ƙiyayya. Sheikh Yusuf Sambo, ka dawo gida. Allah ya sa kai umara lafiya. Allah ya karɓi addu'o'in da za ka yi. In kai addu'o'in, ka roƙa mana Allah ya tabbatar da mu akan hanya addinin sa madaidaiciya. Allah ya hana mu bin son rai. Kun ga da ya ja man bakin nan, billahi lazi sa'a ya ci. Ku tambaye shi. Wallahi yadda nace malami na kakka sake sa wannan ya ja mun baki. An yi haka?
Gaskiya ne, malam.
Na leƙa na gan shi, kai ba rawani. Na ce yau sai ka shiga wannan shirman. Na ce baka taɓa tawaye ba, baka taɓa tawaye ba. Ya ce to ka tashi ka bani guri. Na ce kai malamin na kar ka sake sa wannan hijabin baki. Da ya fita suka ce kai haƙuri, ba ɗan tawaye ba ne, shirman yaro ne. Na ce to ku dinga haɗa ni da shi. Yawa yake ja mun baki? Alaramma ne. Idan wani a cikinmu ya ɓata, me ribar mu?
Babu.
To kar wani ya sake zuwa guri na yana zagin Yusuf Sambo. Ba zan yarda da maganar ka ba. Kai ma idan suka zo suna zagi na, ka banka da shegu waje. Mu masoyan juna ne. Ba ku isa ku raba abin da Allah ya haɗa ba. Rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Ya jama'a, Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa.
الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaitana, tabbas shaitan, lakum a gare ku ya bani adama, shaitan aduwwun, wani irin abokin gaba ne. Allah ka kare mu. Fatakhizuhu aduwa, saboda haka ku riƙi shaitan a matsayin abokin gaba, kar wani ya wasa da shaitan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana da muguwar manufa. In dai shaitan ne zai ba mutum shawara, to so yake ƙarshen abu ya zama ɗan wuta. Allah ya kiyaye mu. To Najeriya jama'a, mu daina raina kanmu. Rahimallahu imra'an alima qadra nafsihi. Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. Sai na gana ta wani rudu, wai ƙasar nan mai albarka, renan su Shehu Usman bin Fodiyo, renan su Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, renan iyayenmu musulmi masu ce mana an za mu ci abinci, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ina suka samu? Daga bakin manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yaushe za a ce musulmi ne za su lalace? Wai dan China ne zai dawo ya ƙwace ƙasa, ya ƙwace kantin Kwari, ya kori Kanawa, ya riƙa buga jabin shadda yana sayar da ita da arha.
Dan ka bar ɗan uwanka. To idan ka bar ɗan uwanka, ɗaura kaya za ka yi ka koma China ɗin? Yaya aka yi suka zo suka sassaƙo suka shiga ƙasarmu ko ina, suna tone dutse, suna ɗiban manya-manyan dukiyar kuɗi, har masaranmu ba dama ta yi arha, sai su ba nasu yan nasu, su je su sai masara har gona, su ba ku takardar banza. A gaya min, ko a Amerika a daka dala, a tuka tuwo a ci? To me yasa kuke ba su dawa da gero da masara da man shanu da manja, a yi China da shi, har gurjiya, har 'ya'yan atile, su haƙe muku gari, su ɗebi 'ya'yanku su lalata su, sannan su zo su tara ku 'yan Afirka kwai aje, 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 aje Beijing, aje Beijing, sarkin China yana ya gode muku, sake sannu baba. Oh. Ba ma gujan China ne baban naka? Kai ɗan Afirka, hattara. Wani professor daga Kenya, Mr. Lumumba, ba musulmi ba ne, ya ce kai, ya ce shi ya gano, ya ce Turawa mulkin mallaka sun bar mana manhajar karantarwa ta jabu. Duk wanda aka sa ya gama, ya ce a ciki ake samun barayi. In ji Mr. Lumumba, Kenya, professor ne. A je a dudduba leƙe-leƙen da kuke yi. A ina kuke leƙe-leƙen? Inda kuke zagin nan nawa. Ku je ku ga abin da Mr. Lumumba ya ce. Ya ce masifar Afirka bin karatun syllabus ɗin Turawa, kowa aka yaye sai zama ɓarawo. Ya ce duk wani layman, talaka, ya ce kan ka samu talaka da ya je ya saci miliyan 2, ya ce da wuya. Ya ce amma sai wanda aka ce prof, ko aka ce doctor wane, ko yana riƙe da masters, in aka ɗauko amana a ƙasa aka bashi, in yi kwance-kwance, wani sai ya sace miliyan 100, wani sai ya sace biliyan 100. Talaka ne yake sata biliyon ko educated person? To ashe education ɗin can na jabu ne. Da education na Allah da Annabi ne, ka je ka nemo masanin ƙawa'idi ɓarawo? Babu masanin ƙawa'idi ɓarawo. To profesan boko ɓarawo fa? Ashe education ɗin nasu is not education. Ba education ba ne. Abin da ka zo aka kai ka makarantar firamare ba ka shan taba, ka je Ingila ka dawo kana professor kana shan giya, ashe ka zama jahilin jahilai. Kana prof, ya ce ya kaga idansa jajaja, aka ce giya. Prof giya. Syllabus ɗinmu ya kamata a duba ko a bashi? Allah ya taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, musulmi. Allah ya taimaki Kashim Shettima, musulmi. Allah ya taimaki ministoci da shugabannin majalisun dattijai da talakawansu, ku zauna ku gyara mana ƙasa, ku yi dokokin da za su taimake mu. Kar ku bari 'yan China su ƙwace Najeriya, ba ƙasarsu ba ce. Har zagin 'yan Najeriya suke yi. Yaya mutum ɓarawo zai zo daga China a ɗauki soja ya dinga raka shi cikin ƙasa? Yaya ɓarawo zai zo daga China a ɗau ɗan sanda ya dinga yawo da shi cikin duwatsun ƙasarmu? Kuna jin akwai gwamnan da ya isa ya je ya bi talakawa a China Gwamnatin China ta yarda? To me yasa namu suke zagin talakawanmu, kuke ba su 'yan sandanmu da sojojinmu suna raka wannan masu jan kunnan? Wannan ma zai watakila shi ma za ku yi ta zagi. Yanzu wayannan matasa, wallahi ilimin da kuke da shi, yanzu ku duba wannan fa wakilin gwamnati su 10, ku ji yadda yake raraka karatun Alkur'ani, ku ji gangariyar fasara. To kaga kun san dalili? Yayan Izala ne. Ko kuna tsammani yayan ɗariƙa ne? Ɗariƙan da yake rawa da uwansa da ubansa a layi sun buɗe hanyar karatu ko ɓarna? Ya mutum zai dinga rawa a layi, ya dinga shan ƙwaya? Ba kyau. Allah ka kebo bayi. Allah muna tawali'u, muna ladabi. Allah ka tausaya mana. Allah ka taimaki gwamnatin Muslim Muslim. Allah ya sa da mu talakawan da ofishin shugaban ƙasar da na 'yan majalisu, Allah ya nesanta mu daga sata. Allah ya kare mu daga kabilanci. Allah ya kare mu daga rashin sanin mutuncin kai. Allah ta'ala ka dawo wa da Najeriya nutsuwa da hankali da taimako. Allah muna yabanka ka ba mu ruwa. Allah muna yabanka ka ba mu abinci. Allah muna yabanka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara wa gwamnan jihar Nasarawa daraja da ɗaukaka. Ya yi aiki na gari, jihar Adamawa na da tsaro. Allah ya ƙara mata tsaro. To ni kun san gemu na ya fi na Malam Baffa fari. To na girme shi. To ɗan huta sai da safe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أهزم الكفرة والملحدين واجعل تدبيرهم تدميرا عليهم. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah, sai gobe in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu, za mu zo mu ɗora daga inda muka kwana a wannan dare. Allah maɗaukakin sarki ya kai kowa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.